Zainabul Kubra ya Zainab.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon barkan ku da shigowa tashar UG Channel TV a cikin shirinmu na duniyar magabata. Ku biyo mu a cikin shirin domin ku ji tarihin wani bawan Allah muke tafe da shi a yau tare da malama
Aminatu Rabi'u. A yau zan baku tarihin Sayyida Zainab alaiha salam.
Mai haƙuri ‘yar annabi ta Karbala mai ƙarfin hali. Mai haƙuri ‘yar annabi ta Karbala mai ƙarfin hali.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu da masu sauraron mu, barkanku da wannan lokacin. A yau zan baku tarihin Sayyida Zainab alaiha salam. Sayyida Zainab alaiha salam ita ɗiya ce ga Imam Ali alaihi salam, ɗiyar Sayyida Fatima bintu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. An haife ta ranar 5 ga watan Jumada Awwal, shekara ta 5 bayan hijira a garin Madina. Tana da tsayin shekaru 57 a duniya. Sunan mijinta Abdullahi bin Jafar Ad-Dayyar. Sannan tana da ƴaƴaye guda biyar a duniya: Aliyu, Aun, Abbas, Ummu Kulsum, Muhammad. Sayyida Zainab alaiha salam tana da sunaye laƙubba waɗanda ake kiranta da su. Akwai Aƙila, Haura'a, Ummu Afiha, Ummul Musa'ib, Al-Kubra. Kaɗan daga cikin tarihin Sayyida Zainab alaiha salam. Bayan da aka haife ta, sai aka je aka faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A nan take ya zo wannan gida mai albarka, gidan Sayyida Fatima salamullahi alaiha. Ya sa aka kawo mishi ita. Lokacin da ya ɗauke ta, sai aka ga yana yin kuka, kuka mai yawa, wanda har sai da hawayensa masu albarka suka jiƙa kumatunsa. Sai Sayyida Fatima salamullahi alaiha ta tambaye shi menene dalilin kukansa. Sai ya ce mata lalle wannan yarinya za a jarabce ta da jarabawoyi, musibobi waɗanda za su same ta. Duk wanda ya kuka domin ta saboda musibobin da suka same ta, to yana da lada mai yawa, kamar ladar wanda ya kuka akan ƴan uwanta Imam Hassan da Husaini. Kuma wannan suna nata na Zainab sauƙaƙƙe ne daga sama, wato Allah subhanahu wata'ala ne ya yi wahayi ta hanyar mala'ika Jibrilu akan ya zo ya faɗa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a sa mata suna Zainab. A lokacin da ya zo ya isar da wannan saƙo, sai aka ga yana yin kuka. Sai manzon Allah ya tambaye shi ya ce menene dalilin kukansa? Sai ya ce rayuwar wannan yarinyar za ta kasance cikin musibobi da wahalhalu tun daga farkonta har ya zuwa wafatinta. Ana mata laƙabi da Ummu Afiha ne, wato shigen irin laƙabin mahaifiyarta na Ummu Abiya. Kamar dai yadda aka sani, Sayyida Zainab alaiha salam ita ɗiya ce ga Sayyida Fatima da Imam Ali alaihi salam. Ita ce ta uku a gurin mahaifanta, daga Imam Hassan da Imam Hussein sai ita, sannan sai Ummu Kulsum, sai ɗan uwanta wanda aka yi ɓarinsa sakamakon musibobin da aka yi wa mahaifiyarta a gidanta. Sayyida Zainab alaiha salam ta rayu da manzon Allah da Sayyida Zahra kusan shekaru 6. Ta rayu da Imam Ali kusan shekaru 35. Ta rayu da Imam Hassan kusan shekaru 45. Ta rayu da Imam Hussein kusan shekaru 50. A nan idan mutum ya yi tunani akan cewa ko da Sayyida Zainab alaiha salam bata ga wata jarabawa a rayuwarta ba, ganin wafatin Ashabul Kisa'i ɗaya bayan ɗaya a gabanta kaɗai ya ishe ta babbar jarabawa. A gabanta manzon Allah da Sayyida Zahra suka yi wafati. A gabanta Imam Ali da Imam Hassan suka yi wafati. A gabanta Imam Hussein ya yi wafati da dukkan bala'in da suka fuskanta a Karbala. A gabanta aka yanka shi. Akwai ma wani mafarki da Sayyida Zainab ta taɓa yi a lokacin tun tana ƙarama, sai ta faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da ya ji wannan mafarkin sai da ya kuka. Mafarkin shine ta ga iska da guguwa sun taso waɗanda suka sa duniya ta yi duhu. Ya rinƙa kaɗa ni daga wannan ɓangaren zuwa wancan. Sai na ga wata itaciya, sai na je na kama ta. Sai iskan ta turnuƙe itaciya. Sai na ga wani reshe, sai na je na kama shi mai ƙarfin gaske. Wannan reshen sai ya karye. Sai na ƙara ganin wani reshen, sai na je na riƙe shi. Shi ma reshen ya karye. Sai na ƙara ganin wani reshen, na je na riƙe shi. Sai shi ma ya karye. To daga nan sai ta farka daga mafarkin. Sai ta faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da ya ji hakan sai da ya kuka. Sai ya ce mata wannan itaciyar wadda kika riƙe ni ne. Wannan reshen na farko wanda kika riƙe mahaifiyarki ce. Wannan reshen na biyu mahaifinki ne. Wannan reshen na uku Imam Hassan ne ɗan uwanki. Wannan reshen na huɗu ɗan uwanki Imam Hussein ne. Duniya za ta yi baƙi saboda rufin su. Wato wannan mafarkin kinaya ne akan wafatinsu ɗaya bayan ɗaya a gare ta. Sayyida Zainab ta taso gidan nubuwa da imamanci.
Gaban Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da Imam Ali. Ya ma zo a tarihin ta cewa tun tana ƙarama Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yakan zauna da ita ya koyar da ita karatu tare da Imam Ali. Don haka ta kai wata mustawa ta ilimi wacce ba za a iya kwatantawa ba. Domin ƙarin bayani za ku iya duba littattafai kamar haka: Zainabul Kubra na Sheikh Ja'far An-Najdi, Khasa'is Zainabiyya na Sheikh Nuruddin, Zainabul Kubra min al-Mahdi ila al-Ahdi na Sheikh Muhammad Kazim.
UG Channel TV, tashar al'umma. Al'umma. Al'umma.